الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 158 a wannan majalisi da muke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin babi na 40, babu birril walidaini wa silatil arhami. Yau muna 8 ga watan 7, ana watan Rajab, shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda wannan rana ta daidai da 28 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Mun karanta hadisai da suke nuna mana a falalar sada zumunci da hatsarin yanke zumunci, falalar yin biyayya ga iyaye da kuma hatsarin rashin kyautata wa iyaye. Za mu ɗora kan hadisai, muna dab da karasa wannan babin insha Allah. Hadisin da za mu tashi a kai shine hadisin Abdullahi dan Umar, inda malam Allah ya marrahama ya ce wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: kanat tahti imra'atun wa kuntu uhibbuha wa kana Umaru yakrahuha, فقال لي: طلقها، فأبيت. فأتى عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلقها. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Wannan hadisin babin yi wa iyaye wato nagarta, kyautata wa iyaye, malam ya kawo shi. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare su, kala ya ce: kanat tahti imra'atun, ina auren wata mata, ina auren wata mata, wa kuntu uhibbuha, na kasance ina santa, wa kana Umar yakrahuha, mahaifina kuma Umar ya tsane ta. Faqala li, sai Sayyidina Umar mahaifinsa kenan ya ce Abdullahi dan Umar: talliqha, ka sake ta. Fa abait, sai na ke in sake ta. Fa ta Umaru radiyallahu anhu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa zakara dhalika la, sai ya gaya masa abin da yake faruwa. Ashin Abdullahi yana son wannan matar tasa, ni kuma ba na son ta, na ce mar ya sake ta, ya ki ya sake ta. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdullahi dan Umar: balliqha, balliqha, ka sake ta. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi da Abu Dawud ne suka rawaito, wa qala hadithun hasanun sahih, kuma hadisi ne ingantacce. Wa na Darda, dan haɗa waɗannan hadisan guda biyu saboda ma'anarsu abu ɗaya ne ko kusan sun kama da juna. An karbo daga Abu Darda radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna rajulan atahu faqala: inna li imra'atan wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha. Faqala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu: الوالد أوسط أبواب الجنة، فإن شاء فأضع ذلك الباب أو احفظه. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Daga Abu Darda, anna rajulan, cewa wani mutum, atahu, ya zuwa Abu Darda, Allah ya kare yadda gare shi, faƙala, sai ya ce wa Abu Darda: inna limra'atan, ina da wata mata, wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha, amma mahaifiyata tana ta umarta ta da in sake ta. Faƙala, sai Abu Darda ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: alwalidu, uwa ko uba.
Awsat abwabil janna, su ne mafi alkhairan ƙofar shiga aljanna. Fa in shi'ta, to idan ka ga dama, fa'adai, ka salwantar ko ka tozartar da wannan ƙofar. Wa in shi'ta aw ihfazhu, in kuma ka ga dama ka kiyaye wannan ƙofar, ka ririta wannan ƙofar. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne rawaito, qala hadithun hasanun sahih, hadisi ne ingantacce. Wannan hadisan guda biyu hadisi ne na yin biyayya ga iyaye. Wancan hadisi na farko, hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi dan Umar shi da kansa yake ba da labari cewa yana da mata, amma mahaifinsa baya son wannan matar. Me yasa baya son ta? Ba faɗin dalilin ba a hadisi. Ma'ana dan ya zamanto a gamamme. Shi kuma Abdullahi dan Umar yana son ta, shi kuma Umar mahaifinsa baya son ta. Sai Umar a matsayinsa na uba wanda wajibi a yi mar biyayya, sai ce tsalliqa, sake ta, ka saki wannan matar. Shi kuma Abdullahi dan Umar sai ga cewa wannan wataƙila baya cikin abubuwan da ya zamanto wajibi ya yi biyayya, sai yake. Sai na Umar radiyallahu anhu sai tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi labarin ga abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi Ibn Umar ya ce sake ta, manufa ya goyi bayan mahaifinsa. Ma'ana kenan uba a cikin yi mar biyayya da yi mar nagarta, idan ya umarni da a saki mace, za a iya sakinta. Da malamai sun tattauna, sun ce na farko, idan uba ya zamanto kamar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu farko, to wannan babu shakka yi mar biyayya ya zamanto lallai, domin Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ma'al haqqi aina ma dara, haka manzo Allah ya sallama, yana tare da gaskiya duk inda ya juya, duk inda ya juya ya juyo tare da gaskiya yake, tare da gaskiya yake. Saboda haka babu yiwuwar kuskure ko rashin kuskure a ciki. Shi yana tare da gaskiya da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka idan ya ce a yi abu, dole a yi. Da malamai sun tattauna, idan ya zamanto aka ce a saki, amma yiwuwar wanda ba sai na Umar ba radiyallahu ta'ala anhu kenan, idan ya zamanto uba ya ce a yi saki, amma shi kuma mutum yana ganin cewa watakila wannan ra'ayin uban ba shi ba ne daidai ko, to zai iya kuma zamantowa daidai ne, zai iya zamantowa daidai ko ba daidai ba. Saboda duk yayin da uba ya ce a yi saki misali, tana iya yana da wani kaso na daidai wanda ba lallai gane ba. Na tuna kissa ko na faɗe ta a wannan kwanan nan, kwanan ne ko kuma a wani majalisi da muke tattauna, wanda ya ce na ji a cikin ɗaya daga cikin shirye-shirye da malamai suke zama su yi a cikin ɗaya daga cikin tashoshin musulunci wanda ake ce mata Almajid, yana ba da labari kamar a nan na faɗa ko? Ok, mun faɗa ba nan to shi yake cewa wato zai yi aure ne lokacin da aka yi yaƙin Kuwait, yaƙin Kuwait da Saudiya. Sai zamanto 'yan Kuwait waɗansu sun koma Saudiya saboda gudun hijira da tashin hankalin abin ne. To sai ga yarsu kuma ya san kabilar su, kun san Laraba akan kabila kabila suke, kuma kabilar sanannu ne, ba wani boyayyu ba ne. Za ga cewa an san su, an tarihin, san tarihin su, da tarihin shekara 2000 za a iya bayarwa na wannan kabilar. Saboda haka da ya zo, babansa yana ɗaya garin, shi kuma yana cikin Riyadh. A lokacin yana ɗalibi ɗan makaranta a jami'a, bai gama jami'arsa ba. Sai je gaya babansa cewa gashi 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 gashi. Sai uban ya ce mar kar ka aure ta. Shi kuma ya riga ya ganta ta yi masa wajen bata fi shekara 15, 16 ba. Aka yi aka yi da shi kawai, shi uban ya yi ke cewa uban zai yi, uban shi kenan ya ƙyale shi ya yi. Aka yi kuma lokacin yana makaranta zai iya dan ɗaukan abin nan. Bayan an gama makaranta ya tare, bayan ya tare Allah ya buɗa mar a karatunsa, ya zamanto aiki, ya samu ɗaukaka, ya samu kuɗi, ya sai abubuwa, sai koma kasuwanci gaba ɗaya, ba wa aiki. Ya yi kuɗi sosai. Cikin juya kuɗin nan sai ya samu yar matsala kaɗan, sai zamanto ba su suka fara hawa kansa. Ba wai ba shi da kuɗin gaba ɗaya ba ne, amma dai ba suka sai suka fito, aka ɗan fara damunsa.
Sai tattara iya, musamman a da lokacin ana maganar 90s ɗin nan, yawancin mutane ba banki suke kawo, musamman Larabawa. Ya tattara kuɗinsa gaba ɗaya da takaddun gidajensa da takaddun filayensa, sai ya ce da Allah wannan ki riƙe, zan tafi gari kaza, in ya so na dawo, in ya so sai a warware. Na san zan iya samu, zan iya yin waɗansu abubuwa nan da nan dawo. Ya tattara ya bata, sai ya tafi. Wannan mutumin yana bada labari ne, ba wai kissa ba ce ya shirya, yana bada labari ne lokacin sun haɗu da wani a kurkuku. Ya shigo kurkuku irin kamar zuciyarsa duk a karaye, duk ya zamanto kamar irin wato mutum duk gwiwarsa ta sare, kamar ba kurwa a tare da shi. To shine sai wanda ya gamu da shi a kurkukun yake cewa, na ganka haka? Ya ce, a wallahi kaza. Ya ce, ai ba komai bane. Irin ya fara kwantar mar da hankali, shi wani mutumin kirki ne, ba suka ne suka jawo shi. Sai in kwaje kurkuku za ku tadda yan bashi wani lokaci 5,000, 10,000, 20,000, sai ga mutum a kurkuku ga ya wata guda ɗaya, bai taɓa sanin wannan tashin hankalin ba. Sai ce shi ba kuɗin ba ne ke damunsa. To shi ne fara koro mar wannan labarin. To bayan ya tafi, a wannan tafiyar da ya zai je nemo, yana ya dan bugu ya dan turo wani kuɗi dan kar a taɓa wannan, saboda waɗannan yana ganin zai dawo abin nan ɗinsu. To can sai zaman to sai aka fara daina, in ya bugo landline ne a lokaci, sai aka daina ɗaukan wayarsa, aka daina ɗaukan wayarsa, sai abubuwa suka yanke, hankalinsa ya tashi, yana waje ba zai iya dawo ba, yana jin tsoron misali su masu bin sa bashi za a iya haɗa shi da gwamnati. To daga baya dai abu ya zamanto ya yawaita, sai tattaro ya dawo. Yana dawowa gida sai tarar tunuma matan nan ta buɗe sabon kamfani. Bayan sabon kamfani duk filayensu ta canza sunayen, tunda dama tana da su. ‘Ya'yansa kuma an riga an ma misali an nuna cewa babansu gashi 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 gashi. Kila wannan abin da uban shi tana yawa ba zai iya hangowa, bai san tarihin waɗansu abubuwan nasu bai gaya masa. Daga ƙarshe dai aka zo aka kama shi ko ta jujjuya mara maganganu, har wannan dalilin shine kai shi kurkuku. Ya ce dalilin da ya sa kake ganin tashin hankali bayan rasa kuɗin da na yi ba, wannan juya min ɗin da aka yi bayan na yi duk abin da ya kamata yi. To wani lokaci uba zai iya zamantowa yana da gaskiya, amma ba za a gano gaskiyar ba sai bayan shekaru da yawa. Wani lokaci kuma zai iya zamantowa kuskure ne a cikin waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. Saboda haka idan uba ya ce baya so, zai iya zamantowa akan daidai yake, zai iya zamantowa akan kuskure yake, ba sai na Umar ba ne. Amma abinda malamai suke faɗa, kamar shi Imam Al-Ghazali, Allah ya marrama, ce a lokaci da yake bayanin haka a fiqh, kusan yana da littattafan fiqh zuwa nan, a tunda Shafi'i ne, a Shafi'iyya sai yake cewa idan uba ya ce bari, wataƙila zai zamanto yana kan daidai, wataƙila yana kan kuskure. Yin wannan abin kaga shubuha ne. In kai kaga babin shubuha ka shiga, ko shubuha kuma barin shubuha ko yin shubuha babin wara'i ne, tsantseni ne. Tsantseni kuma ba wajibi bane, za ka ga dama ka ki ko kai. Sai ce amma biyayya ga iyaye, biyayya ga uwa, biyayya ga iyaye, wannan shi ba wanda yake kokwanton cewa wajibi ne. Shi wannan yin ko karka yi din, misali yin in kai babu shubha ka shiga, saboda za ka yi tunanin cewa wataƙila baba bai gane abubuwan ba ne, kaga shubha ne ka yi, in ma ya halatta a gare ka, ka yi abin da yake akwai shubha. Sai suka ce su a Shafi'iyya misali, idan kuma ya zamanto ka ƙi wa mahaifinka biyayya, ƙin yi mar biyayya kuma wannan kuma uku ne ko abin nan haramci. Sai suka ce to wannan kawai uba ya ce a yi, ko da da wannan shubhar dole abu ra'ayin. Wannan ɗaya daga cikin wato maganganu kenan. Amma wannan hadisin da ya biyo baya, hadisin da Abu Darda, wanda hadisin yana da sababin nuzul, wato sababul wurud. Hadisi akwai abin da kamar yadda Qur'ani yake da sababin nuzul, dalilin da yasa aka saukar da wato aya, to hadisi ma yana da sababin da yasa aka faɗe shi. Domin hadisin kamar yadda ya zo a cikin Ibn Hibban da Imam Tabarani, wani mutum ne ya zo wajen Abu Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai yake cewa ya Abu Darda, ya ce sai bayanin riwayar kuma ta zo a guda biyu, ɗaya a matsayin uwa ya tambaya, ɗayan kuma uba. Ya ce mahaifiyata ce bata bar ni ba, ta yi ta damuna har sai da ta sa ni na auri wata. Bayan na aure ta kuma bayan wani lokaci kuma sai ta sa ni a gaba lallai sai na sake ta. Saboda haka shine sai na zo in tambaye ka game da wannan abun. To tambayar, asalin tambayar kenan. To.
Abu Darda sai ya bashi amsa, sai ce: "Inni lastu billazi amuruka an ta'uqqa walidaka walidata. Ni bana cikin wanda zan umarce ka cewa ka yi wa mahaifiyarka rashin biyayya. Wala ana billazi amuruka bi an tutalliqa mar'ataka. Kuma sannan ni ba zan kasance cikin wanda zan ce ka saki matarka ba. Walakin in shi'ta, in kana so, haddathtuka bima sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zan baka labarin abin da na ji da kunni na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faɗa." To sai ya gaya mar wannan hadisi, ya ce mar alwalidu, ina tambaya kan babarsa ne, sai ya ce mar alwalidu, wato mahaifi, mahaifi awsat abwabil janna. Abinda ake nufi da awsat, manufa afdal wa ahsan, domin kana karanta ku a cikin suratul Nun, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihu. Qala awsatuhum, malamai suka fassara saboda ma'anar wasat a nan ma'ana afdaluhum wa ahsanuhum, wanda ya fi su hankali da nagarta da alheri. Sai ce ala tusabbihun, tasbihi ya kamata ku yi, ba ku zo ku ce abin nan ya wailana ya wailana ba. An fahimta? To mana awsatuhum manufa uba, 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 ba uwa ba, uba shine tsakiyar ƙofar shiga aljanna, mafi alkhairi kofofin aljanna, mafi alkhairin ƙofa da zaka shiga aljanna, mafi fifikon ƙofar da zaka shiga cikin aljanna salin alin, to uba ne. To malamai sai suke cewa tun me yasa aka ce uba bayan tambayar uwa yake masa? Sai aka ce al'ummu min babi aula, tunda da an ce man ahaqqu bi man ahaqqun nasi bi husni suhba, mun karanta a can baya, wa ya fi cancantar in kyautata mar? Sai aka ce ummaka, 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 thumma abaka, thumma adnaka, adnaka fa adnaka. An gane? Saboda haka uwa kenan ta zamanto ita cancantar ta ba ma magana akai. Zan ko an fahimci abin da ake son fara? Yawwa, saboda haka da uwa da uba, in kana son ka shiga aljanna tsakiya ba tare da turereniya ko an matse ka ko ya zamanto mafi kyan hanyar da zaka shiga aljanna su ne ta hanyar iyaye, ta hanyar uba, ta hanyar uwa. Wannan shine. Fa in shi'ita, kana da zaɓi, wannan ƙofar za ka iya ƙyale wannan ƙofar. Fa in shi'ita kuma, in ka ga dama, sai zamanto kuma ka kiyaye wannan ƙofar, ihfazuhu, ka kiyaye, ka ga cewa ba za ka yi wasa da wannan ƙofar ba. A nan umartar sa da yi me ya umarce shi? Ya sake ta ko kai ya sake ta? Na'am, ya sake ta. Ba haka ya umarce shi ba. Abin da ya bashi shine ya bashi zaɓi, tunda ƙofofin aljanna aka ce ga inda mafi wato kyan ƙofa da zaka shiga, ga wannan ƙofar, manufa kenan akwai waɗansu ƙofofin. An fahimta? Akwai waɗansu ƙofofin, amma dai ba za ka samu kamar wannan. An fahimta? Saboda haka ya rage gare ka, in kana ganin za ka ƙyale wannan ka je ka nemi wata ƙofar, je ka nema. Sai ka riƙe matarka ka ce baba ba za a yi ba, umma ba za a yi ba, ka rufe waccan ƙofar. Amma ba wai ana nufin babu wata ƙofar ba. An fahimci abin da shi abin da saboda cewa ba zan ce ka saki matarka ba, zan ce kuma ka yi mahaifiyarka ba, amma dai ga abin da mu wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka kana da zaɓi, in ka ga dama ka kiyaye wannan ƙofar ka zamanto salin alin ka shiga aljanna, ko kuma ya zamanto ka ƙyale wannan ƙofar ka nemi aljanna ta wata ƙofar. Kan kuma ya rage wa mutum. Subhanallah. An fahimci abin da an fahimta ko ba fahimta ba? Wannan kenan yana nufin yanzu an bar mutum wannan fa idan mutum ba Sayyidina Umar ba ne, saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu da manzo Allah ya ce sake ta, kaga ko ba wani abin nan, saboda Umar ma al-haqq aina ma da Sayyidina Umar akan gaskiya yake, ba da son zuciya zai ce dan sai saki ba. Da waɗansu raye sun zo akan cewa a ya fahimci cewa wannan matar za ta ɗora Abdullahi dan Umar akan hanyar da ba daidai ba. Ba wai sabon Allah kowa ya ba, amma zai dan sauka daga kan yanayin yanda yake, wataƙila ko zai rashin adalci tsakanin matansa ko wani abu makamancin haka. Sai na Umar ya ga cewa ba zai bar ɗansa ya faɗa cikin wannan abu.
To amma duk ka ƙyale wannan, tunda ba a faɗe shi misali zahirin na cikin hadisi bai, istinbadi ne. Amma wanda yake sai kamar sai na fa mutum ne tsayayye wanda ba son zuciya ba komai ba, ya ce sake ta, a ce mutum yana da wannan mahaifin, to ya mara biyayya, ya mara biyayya. Kuma galiban idan an yi, musamman mutum ya duba yanayin yadda mata suke tuburewa iyayensu su je su yi aure, za a ga cewa galiban ba sa karewa lafiya, sai an dawo. Ko dai ya zamanto suna tare da mijin, ya zamanto ba ta jin daɗin rayuwar mijin, Allah ya ɗauki albarkar gidan mijin, sai ya zamanto wahala kuma sai ta zo ta nema a wajen uban, shi zai tallabe su, shi zai musu, shi zai musu waɗansu abubuwan. Saboda ɗaya daga cikin matsalar yanke zumunci shine abin da Allah yake yankewa abin da ya kamata a sadar maka. An gane? Manufa albarka. Mun karanta a cikin hadisai da suka ga albarkar sai a ɗauke, sai ga ana samun komai amma babu albarkar, babu albarkar. Ko kuma ya zamanto waɗansu abubuwa na tashin hankali da fitintunu su rinka zuwa waɗanda mutum bai sani. Saboda haka zaɓi na gare ka, zai idan mahaifinka ya ce maka sake ta, zaɓi na wurinka. Amma dai ka san cewa in mutum bai yi ba, ya rufe waccan ƙofar aljanna, ya nemi aljanna ta wani wajen.
Akwai tabbas ta wani wajen.
Na iyaye dai tabbas ne. Allah yana cewa akwai tabbas a ragowar na iyaye ne, matuƙar ka same su lami lafiya bayan sun girma har shekaru ya zo musu, kuma baka shiga aljanna ba, ganin damar ka ne. Iyaye in suna raye, in baka shiga aljanna ba, ɗayan su ko biyun gaba ɗaya baka shiga aljanna ba, ganin damar ka ne. Mun karanta, ya wuce a cikin hadisin rafi ma'anfu, ko mun karanta ba ne? Mun karanta shi, ya wuce. Allah wadaran wanda ya zamanta ya riski iyayensa su biyun ko ɗaya daga cikin su wasu shigar da shi aljanna ba. Wannan hadisi wannan ba ka da matsala kai, in dai suna nan kawai ƙofar aljanna ka buɗe take. Shi yasa nace ɗaya daga cikin salaf da mahaifinsa ya rasu, aka ga yana ta wato tashin hankali, yana ta kuka, yana ta kuka. Cikin ne abin tashin hankali, ai kullu nafsin za'iqatul maut da waɗannan abubuwan. Saboda haka salaf suka saba. Yace ba wannan nake kuka ba, kofofin aljannar kawai da guda biyu ne, ga uwa ga uba, an rufe ɗaya yanzu. To kaga yanzu sai ɗaya kenan zaka iya farantawa. Kuma galiban idan suna raye, wani lokaci suna raye, in ba rigima ce a tsakaninsu ba, faranta musu rai tare ya fi sauƙi akan farantawa ɗaya. Saboda wani lokaci damuwar rashin wancan ne, ko damuwar babar matar tasa bata nan kuma sun yi zaman lafiya, ko kuma damuwar shi babar taka bata nan, sai ga cewa kawai yana yin wani abu ba daidai ba, kaza, sai ga ya kama fada, kasa gane me dalilin fada, kawai bata nan. To zai ga ƙoƙarin faranta masa na da wahala, sabanin suna nan. Ka zo shi kenan, ai gashi nan yaron nan ya kawo abun nan, kai Allah ya mara albarka, gashi nan gashi, sai ga ana ta tabaduli, wannan ya gaya wannan shi ma albarka, wannan ya gaya. Amma idan ɗaya ne akwai damuwa. Kun san kadaici na janyo abin nan, frustration, loneliness ko waɗansu abubuwa. To wannan shine abin da hadisin yake nufi. Saboda haka mutum ya ga dama ya kiyaye, ko kuma mutum ya ga dama ya zaɓi wancan, sai ya nemi hanyoyin kuma shiga aljanna. Ɗaya daga cikin Imam Bulqini yana da bayani, ya ce ma'anar ausat da ya zo misali afdal da waɗansu suka fassara shi ɗin da abin nan, shi kuma sai fassara da wani abu, ya ce saboda alaƙar mutum da mataki uku ne: da ubangijinsa, sannan can ƙasa kuma da ragowar halitta. A wannan halitta kuma akwai waɗanda wato yi musu biyayya bai kamo na Ubangiji ba, amma ya fi na ragowar mutane. Shine na tsakiya, shine manufa iyaye kenan. Shi yasa suka zamanto ausat, su ne a tsaka tsakiya. Idan ka ɓata wa Ubangiji ka faranta musu, ba za ka sha. Idan ka faranta mutane, ka faranta mutane ka ɓata musu, a wannan farantawar da kai wa mutane ya ɓata musu, mutum bai ci ba. An fahimta? To wannan sai zamanto su ne a tsaka tsakiya. Saboda haka mutum ya faranta Ubangiji ya faranta musu, to ya samu farantawa. Wannan na ƙasan abu ne mai sauƙi. To ita ko matar da za a faranta mata a ci gaba da zama da ita, a mataki na uku take. An fahimta? Ba mataki na Farko take ba, tunda Ubangiji ne kawai a matakin wa qada rabbuka ɗin nan, kaga wa bil walidaini, ko yaushe daga Ubangiji sai su, su ne wanda su ne a tsakiya, sannan sai ƙasa. Saboda haka mutum sai ya zaɓi wanne zai yi, zai fifita waɗannan na ƙasa ɗin ne ko kuma zai zamanto ya ɗau na sama sai ya tsaya kuma a tsakiya, ko da kuwa na ƙasa ba su wannan abun baran su ya ɓaci. Wannan Imam al-Bulqini yana ɗaya daga cikin bayaninsa a cikin sharhin wannan hadisi. Saboda haka waɗannan hadisan ga su nan dai. Da haka me hukuncin mutum a wannan fikihu kenan, ba kuma wannan me fikihu, me hukunci idan mutum babansa ya ce saki matarsa? Shin wajibi ne sake ta ko ba wajibi ba ne? Ba wajibi ba ne sake ta, amma da ya rage gare shi. Idan ya riƙe ta ya ci gaba da zama da ita, ya yi amfani da shubha, akwai shubha a ciki. Idan ya mar biyayya, ya yi amfani da wajibi, wannan kai tsaye babu wani abu, sai tawakkali ga Allah. Waɗanda suke yin sai su yi sakin, uban ya mutu sai su yi auren, wannan ba komai ba ne, ya dama watakila akwai dalilinsa, tana yawa kuma dalilin nasa ne. Kawai ka je wani baka son sa, ko na aboki da nake da shi ya girme mu sosai, yana faɗa dalilin, saboda dalilin suke waɗansu abubuwa ne da ya ce da ya auri matarsa wadda ta zo ta biyu, sai zamanto tana kyautatawa da yawa, sai fuskanci cewa za ta fara ribaci babarsa da 'yan uwansa. Ba daɗe zuwa ba, amma duk abin da suka zo gida, wance ita za su fara kira, ita kuma ga ladabi ga biyayya, dama tana ɗan karatun ta da dabarunta. Shi kuma yana ganin wannan shekarar su wajen 20 tare da ita, sai ga cewa za ta ja matsala. Ya ce ba laifin komai, wasu ya ce Allah mu rabu mai lafiya. Suna da ɗa ɗaya. Idan Allah ba zan iya zama da ke waki haƙuri ne cewa saboda me yake cewa? Saboda tunanin da yake waccan za ta samu, za a iya ja mata matsala, kuma ita ce mai 'ya'ya da yawa, kuma an zauna da ita kuma ba laifi ta yi ba, amma wannan ta fi ta iya ba mu'amala ba. To mu'amala. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخالة بمنزلة الأم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisin Albara ibn Azib, Allah ya kara yadda a gare su, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, zala sallallahu alaihi wasallam ya ce: alkhalatu bi manzilatil ummi, yar uwar mahaifiya, yar uwar mahaifiya, bi manzilatil ummi, matsayinta daidai yake da matsayin uwa. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne ya rawaito, wa qala hadithun hasan sahih, hadisi ne ingantacce. Wannan hadisin shi ma wani mutum ne ya zo zai tafi jihadi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa Rasulullahi, gashi nan kaza da kaza. Sai yake cewa iyayenka, mahaifiyarka, mahaifinka yana da rai? Babu. Mahaifiyarka tana da rai? Ce babu. Ce tana da yar uwa? Ce ka je ka yi mata biyayya irin yadda za ka yi wa mahaifiyarka biyayya a wannan, ka je ka yi jihadi a cikinsu, domin ya fi ma ka je ka yi jihadi a cikin wannan silatul rahim ɗin kenan, silatul rahim, saboda yar uwar uwa daidai take da matsayin uwa. Kamar haka wato ɗan uwan uba matsayinsa matsayin uba. Al'ammu shi babba sinu abihi, manufa kamar sa wato hula ɗaya suke da ba abin nan, sinu abi, manufa hula ɗaya suke da uba, suke da uba. Shi yasa za ka cewa girmama da sahabbai suke wa Al-Abbas, za ga cewa girmama ce, saboda suna girmama irin da a ce mahaifin manzan Allah yana da rai, za ga su yi mar wannan girmamawa. An fahimta? Saboda haka girmamawa wannan shi ne. Kuma shi uba, in an ce uba, kamar in an faɗa abin na yaren shari'a, ana nufin al'abu wa in ala. Wani ba al'abu, uba, kaka, kakan kaka, kaka har kai sama, duk wannan hukuncin su ɗaya. Ita ma uwa haka, da babarta, babar babarta, haka duk ya zamanto duk matsayi ɗaya ne. Wani ba za ka yi musu wannan sada zumuncinsu irin wannan sada Sada wannan zumuncin. Malam yake cewa wa fil babi ahadith kasira, akwai hadisai da yawa a cikin wannan babin, mashhuratun, shahararru ne, ba boyayyu ba ne. Minha, daga ciki wanda suka gabata, ya ce hadithu ashabil ghari, hadisin waɗannan mutane guda uku da suka shiga kogo, dutse ya faɗo musu. Kun ga akwai ɗayan wanda baya ciyar da iyalinsa sai ya fara ci da iyayensa, ko kuma ya ce, Allah, in ka san ina yin wannan ne neman dan neman yardarka, Allah ka yaye mana wannan. Kuma dutse ya buɗe. Yawa wani fa kenan, wannan biyayya ne ga iyaye, biyayya ne ga iyaye. Kaga wani zai iya cewa to ya tozarta ƴaƴansa, ya zo ya kula da iyayensa. Biyayya ne ga iyaye, wanda kuma ya gabata, wa qad sabaqa. Da kuma hadithu Jurayj, hadisin Jurayj shi ma ya gabata, wannan da mahaifiyarsa ta zo lokacin yana sallah, ta zo take cewa, "Ya Jurayj, ya Jurayj." To lokacin yake cewa, "Ya Ubangiji, ummi, ga mahaifiyata, wa salati, gashi kuma ina cikin sallah." Sai ya ci gaba da sallarsa. Ta ƙara zuwa ka maimaita, ta ƙara zuwa ka maimaita, ta yi mar mummunar addu'a, ta ce, "Allah karkar sa ya bar duniya har sai ya yi ido huɗu da matan, wato matar banza, matar banza. Kuma abin ya faru kenan, har wannan yaro ya magana daga cikin yara guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa sun yi magana. Kaga wannan yana nuna hatsarin rashin yi kyautata wa iyaye, ko da da rashin amsa. Wanda ya zamanta yana ciki yana jin babar tasa tana kwalla mar kira, sai kunnan uwar shegu, ko kamar yadda ake cewa, Allah ƙyale ta, damuna za ta ya bugu, ta bugo waya, ƙyale ta, yanzu aka tambayar abin nan za ta. Shine abin da Jurai ne a ganin Jurai sallah ma yake ya fi na mutum tun yana kallon wayar ta, ƙyale ta, yanzu haka kaza za ta ne. Ko wanda da ake ba da labari, an ce mai ɗaya daga cikin wato hamshaki mai kuɗi ne sosai, yana da babban yaron sun suka je wajen uwar mahaifiyar tasa. Mahaifiyar tasa ce, "Ina so a yi kaza da kaza da kaza." "To shikenan umma, za a yi." Yana fita, da yake ta san wancan ya babban yaron shi yake, shi ba riƙe kuɗi yake ba, harka ya fi ƙarfin riƙe kuɗi da ce abin nan, to ba komai, kaji da Allah abin nan kaza a yi mata. Suna fita sai ce, "Da Allah ƙyale ta." Haka yake mata, ƙyale ta kai mata, har sai ma uwar ta fara zargin cewa shi yaron ne yake hanawa a yi mata. Daidai wani lokacin abin da bai fi karfinsa ba ne ya ɗauka a cikin kuɗin sa yi, amma shi wancan zai ce, "Ƙyale ta da Allah ka damu." Akwai wanda suke yin haka. Hadithin Jurayj kenan misali. Wa hadithu kuma wa hadithu mashhura fi sahihi azabtu ikhtisaran. Akwai hadisai da yawa wanda suke cikin Sahih Bukhari ko Muslim. Malam ya ce na shafe su ne, na goge su, ban faɗe su ba saboda takaitawa. Min ahammiya, daga cikin muhimmai wanda zai zo a nan gaba, hadithu Amr ibn Absa الطويل. Akwai hadisin Amr ibn Absa radiyallahu ta'ala anhu, wannan dogon hadisin al-mustamil ala jumalin kathira min qawaid al-islam, wanda aka yi bayanin wato dokoki da ka'idojin musulunci, rukunan musulunci, wa adabihi, ladubban da ya kamata a sufantu da su a cikin musulunci. Wasu azkuruhu bi tamami, zan kawo shi cif da cif ɗinsa insha Allah a gaba fi babin raja'i, kusa kusa nan babin raja, ya ce zan kawo wannan hadisin. Qala fihi, to amma ciki yana cewa dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallama bi Makkata, naje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi Makkata, ya'ni fi awwalin nubuwa, ya ce farko wani ba yana nufin farko farkon aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu lahu, sai nake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma anta, menene kai? An ba menene kai? Za ka cewa man, aka yi cewa ma, gaba ɗaya yana yan za a yi lil aqil wa ghayr al aqil, ana yi a larabci. Qala nabiyyun, sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ne. Qala wa ma nabiyyun, me kake nufi da kai annabi ne? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arsalani Allah ta'ala, Allah ne mai girma da buwa ya aiko ni. Fa qultu, sai na tambaye shi, sai ya ce bi ayyi shay'in arsalaka, da me ya aiko ka? Wani fa me ya aiko ka ayi? Qala arsalani bi silatil arhami. Kaga muhimmancin abu. Farkon musulunci, farkon musulunci, lokacin ana yin abubuwa ɓoye, ya aiko ni da cewa a rinka sada zumunci, wa kathril awthani, a karya gumaka kar a ba su, wani wahada Allahu, wani wahada Allahu la yushraku bihi shay'an, kuma a kadaita Allah, kada a hada shi da wani a cikin bauta. Wa zakara tamam al hadith, Allah ta'ala alam, wa Tirmidhi wa Abu Dawud. Waɗannan su ne hadisan da suka zo a wannan babu. An so in faɗa abin da malamai suka faɗa a ikhtisaran ko a gurguje. Me Na farko za mu yi muraja'ar watakila abinda muka faɗa bil munasaba da yake Allah ya kaddara waɗansu suke yin lecture ta shekara-shekara da suka ce musu a yi musu akan sada zumunci. Wasan dalilin da yasa suka yi. Na farko a cikin abubuwan da malamai suka faɗa a cikin sada zumunci wanda na faɗa a farko shine ciyarwa, ciyar da dangi, taimaka musu, biyan bukatunsu, kare su daga fadawa cikin sharri wanda zai zama tunkaro su, da kuma hidimta musu. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sakar musu fuska da kuma yayin da aka gansu. Abu na uku shine keɓantar su da yin addu'a. Keɓantar su da yin addu'a. Ya addu'a watakila a cikin dangi kana ganin wani ɗan uwanka yana cikin ya fada cikin matsala ko arzikinsa na baya baya, ware mar lokaci addu'a. Ko wani ɗansa ya fandare ba kan hanya yake ba, ka ware lokaci kai mar addu'a. Ko kuma yana shan wahala a cikin iyalinsa, a cikin gidansa, ka ware lokaci kai mar addu'a. Wannan ma yana cikin babin sada zumunci. Sannan kai musu nasiha, ka shiryar da su abin da yake alkhairi, ka hana su aikata mummunan aiki, ka yi umarnin su da kyakkyawan aiki. Shine farkon, ita ce farkon aya da muka karanta nan, kar ku manta, wa anzir ashiratakal aqrabin. Saboda kaga ya wannan shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ya bani fulan, ya bani ya Ka'ab ibn Lu'ay, duk waɗannan abubuwan amru bil ma'ruf ne wa nahyi anil munkar, sada zumunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Taimaka musu wajen farin ciki, ka yi tarayya da su a cikin farin ciki, wajen bakin ciki ka yi ƙoƙari ka yi musu taya su alhinin waɗannan abubuwa, yana daga cikin sada zumunci. Sannan kuma dubiyar mara lafiyar su, idan ya zama to suna da wani mara lafiya, za ka je ka dubiyar wannan mara lafiyar. Sannan jurewa mummunar mu'amalar su, wannan mun karanta hadisi ba guda ɗaya ba a ciki. Har shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abubuwan da ya faɗa cewa zai jure waɗannan abubuwan. Wannan ma yana daga cikin sada zumunci. Sai maka ba daidai ba, baka yanke musu ba, ka haƙura da wannan, yana daga cikin sada zumunci. Keɓantar wato marayunsu idan ya zamanto suna da marayu. To a ciki akwai bayanai da malamai suka yi, sun bayanin dalilai da ya sa me yasa a wannan zamanin ake yanke zumunci. Akwai abubuwa da yawa, ba zan faɗi gaba ɗaya ba, amma ba zan faɗi waɗansu kaɗan. Banda dai jahilci na daga ciki, misali rashin tsoron Allah, takawa na daga ciki a ciki misali. Akwai waɗanda kuma girman kai ne, girman kan daga sama ko daga ƙasa. Daga sama ya yi kuɗi, ya samu ɗaukaka, ya yi waye, sai ya rinka ganin yan uwansa ba komai ba ne. Akwai wanda farkon wanda zai fara yanke zumuncin ma da su iyayensa ne, ba zai so su zo inda yake ba, saboda kar yana ganin kamar za a tona mar asiri, saboda kamar yana ganin warithuha kabiran an kabir, mu iyaye da kakanni dama cikin manya ne. Wato kuma babansa in ka gan shi, masha Allah tabarakallah, yana cikin wahala sosai. To sai ga cewa ai san ba dan uwansa ba zai nuna ma ba, saboda haka zai hana su in abin ne yake ba zai yadda su zo binni ba. In a wajen aiki ne ba zai taba yadda wani dalili da zai sa a gayyato mahaifinsa, saboda ba zai gani ba, kuma shi bai wani abin da zai zama ba. Saboda haka wannan yanke zumunci ne. Su ma iyayen za ga cewa su ne kamar na taɓa da kissar wannan mutumin wanda ya ce wa babarsa ɗin, wanda matarsa take cewa babarsa tana bata gidan. A da faɗa a nan da ta faɗa wanda ya zo yake cewa maki daina zuwa, in akwai buƙata zan zo, zan zo. Wannan yanke zumunci, yanke ba zai je ba. An san yanayin yadda aiki yake da waɗannan. Wato yanki yana daga cikin girman kai daga sama kenan. Daga ƙasa wani kawai idan ɗan duk da dai yana da yafi kama da hassada, cewa idan ya ga ɗan uwansa ya zamanto ya samu ɗaukaka, sai rinka ganin cewa ai shi ka san gani yake yanzu kamar warƙila bai nuna bai yi komai ba, ma kawai shi sai ya ɗauko ya sa. Ko kuma haka kawai ya ga cewa in ya zo yi mar magana sai su sha kunu ko wani abin nan, ai dan kar ya zaton muna son wani abu a wajensa. Girman kai ne. A to me idan ka amsa mara girman kai? To wannan yana daga cikin dalilai. Wani lokaci akwai abin da yake sa ake yanke zumunci, shine wato yawan wato korafi mai yawa. In ya zo yanzu ba mu da matsayi a wajenka, sai mun samu kaza. Wani lokaci yanayin aikinsa da waye ɗinsa ya hana shi yin abubuwa, amma matuƙar ya zo sai ya koma da ciwon kan maganganu da za a gaya masa. To wannan sai ya janyo ma sai ya rinka, idan ya tashi zai tafi sai gaban sai ya faɗi.
Sai fara ragewa, yana ragewa, saboda in ya je an rinka gaya markin, ai baka ɗauki yawan mutane ba, da sai bayan wata guda zaka zo dan kaza da kaza. Akwai wanda na sani wanda yana ban labari, za ga cewa ɗan uwansa da waɗansu abubuwan in ya rinka faɗa, in ya aika mar ko in ya ce ba ni kaza, ya ce ba ni da shi, in ka ji baƙaƙen maganganu da za su biyo abin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kasa gane to ya mutum ya ce ba shi da shi, a kuma yana yi, yana yi, yana yi din har sai an kosa an gaya mata. Kila in aka zo taba shi ma har iyayensa za a ga cewa in a ce iya mahaifinsa ko mahaifiyarsa, in mahaifiyarsa ce a ce ai a wajen uwarka je ka ɗauko waɗannan abubuwan, dama ai kaza, dama ai kaza, da sai ga an taba shi cikin wannan, to sai fara guje musu, sai zumuncin sai ga yana ƙasa, saboda in ya buga mara yana jin tsoron wannan al'itabu shadid. Wannan sannan daga cikin abubuwa shine rashin kula da baki idan sun zo. Za ga cewa za a baki za su zo gida, za ga ba wanda zai, wato kamar ana cewa ma misa kuka zo, ba kula da su ba, ba abin nan ɗinsu ba, gashi nan an bar su dai. Wannan wani ɗan uwansa, ɗan uwan mahaifinsa zai iya zuwa ya sallama da shi, sai awa 2 a ƙofar gidansa yana jiran cewa alaji ko abin nan, kuma an gaya mar ƙyale shi, zai bar shi yana ta jira har sai ya gama tukuna sai yanzu zai ga cewa wannan ɗan uwan mahaifin nasa wata yana ganin ziyara ce, sai daina zuwa, sai daina zuwa cikin waɗannan abubuwan. Wani lokaci daga cikin abubuwa manya da suke janyo lalacewar zumunci shine jinkirta rabon gado. Yana daga cikin abubuwa manya da suke janyo lalacewar zumunci. Wannan za ga a fili yake, gado in an yi araba, in an yi za a juya mutum, za a juya mara, amma rashin jinkirta sai ga cewa mutum ya fara tunanin cewa kamar wane kawai shi yake amfana da shi, wane shi yake yin kaza, wane shi yake amfana, sai ga maganganu sun fara. Wani lokaci har 'ya'ya su zo su gada, wani lokaci 'ya'ya su zo su gada, sai ga cewa ko wancan ga cewa ai da a ce an ba baban ku haƙƙinsa kaza da kaza da kaza, ai da yanzu ya zamanto kaza. Shikenan sai a koya yaran, sai yaran su ma sai su tsani wancan, ai wane ne shi yayi kaza da kaza, a raba gado sannan in ya so ai abin da bai. Daga cikin abubuwa da malamai suka ƙirga shine asharaka, wato haɗa kasuwanci tare akan kuɗin da misali ko abin nan tsakanin uwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake raba zumunci. Don Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa wa inna kathiran min al-khulaqa'i la yabghi ba'dhum ala, da yawa daga cikin wanda in dai haɗaka za ku yi, wani sai ya zalunci wani. Shi za ga cewa wani lokaci daga gida za a fara yin magana, za a fara cewa ai kaza ne, ai shi ya riƙe kuɗin, shi ya hana ma ai kaza, shi ya fara yin kaza. Sai ga 'ya'yan waɗannan sun ji, 'ya'yan waɗannan sun ji, sai ga maganganu suna tafiya wanda babu su. To sai ga cewa wani lokaci kuma akwai su ɗin, sai zumunci sai ya zama ya tabu. Daga cikin abubuwan da suke janyowa, ɗaya daga cikin abubuwa to da zai baka mamaki shine za ga cewa inda mutane na karanta tarihin magabata za su fahimci wannan. At-taqarub fil masakin bainal aqarib, yin gida kusa kusa da kusa yan uwan juna yana janyo lalacewar zumunci. Eh, wani ya ce to kware kuwa kaka gina 'ya'yanka gida kusa da kusa, da wuya wannan zai wanye kaga cewa ba su gaba ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa muru zawil qurbati an yatazawaru, ku rinka umarta yin umartar waɗanda suke suna da wato dangantaka da juna su rinka ziyartar juna, wala ya tajawaru, amma kada su zamanto maƙotan juna. Ɗaya daga Imam Ghazali yana bayanin wannan abin yana cewa li'anna tajawura, saboda zama makotaka da juna a cikin yan uwantaka, yurithu tazahuma, za a samu wato tazahum shine kana buƙata ina buƙata, ka gane manufa jayayya akan wani abu, wannan jayayyar akan wani abu alal huquq, abu sa wani haƙƙi naka, to wannan zai janyo wa rubbama yurithul wahsha, ka zo kana buƙata shi ma yana buƙata, kai ka samu shi bai samu ba, ko kuma ya zamanto ɗanka yana buƙata ɗansa ma yana buƙata, ɗanka ya samu ɗansa bai samu ba, sai janyo wahsha. Da yake cewa abin da qadiyatur rahim, kuma yadda ya faɗa cikin wa qala Uksum Saifi, ɗaya daga cikin magabata, Uksum Saifi yake cewa taba'adu fil diyari, yan uwan juna ku nisanci juna a cikin gidaje.
Wa taqarabu fil mawadda, ya zamanto ku yi ƙoƙarin wato kusantar juna a zuwa wato a zuciyarku da abin nan ɗinku. Saboda matuƙar an zo wani lokaci ba da kai za a yi ba, da ɗanka ne. Kuma ko ka ƙi ɗanka ka fi son sa, sai dai kawai ka rufe ido. Kuma wataƙila ɗanka ne da gaskiyar, ka hana ɗanka, in ya koma gida zai iya faɗa, matarka kuma ta ji cewa an zalunce ta. Na karin ina jin wata na tambaya ta cewa daga dawowar makotakar yan uwantakar kusa kusa suke da juna, sai zamanto ɗaya gidan ana kalle kalle, ita kuma tarbiyyar 'ya'yanta bata bar su suna yin wannan kalle kallen ba, sai take hana su shiga wancan gidan. Shi kuma wancan ɗan uwan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya sai ya fara gaya mijinta cewa da wannan ya raba zumunci ne, za ta yi ƙoƙari ta raba tsakanin 'ya'yanmu. Wannan abu ne za ka yi obvious, wato abu ne a fili yake, ba taɓa shi za ka yi. Saboda kar ku zauna kusa da juna, yana daga cikin dalilin qati'a. To daga cikin abubuwa fa'idojin, a gurguje mu faɗi fa'idojin da mutum zai fa'idanta. Malamai sun kasa fa'idojin, wato akwai fa'idoji da zaka ribata na addini, addinance a wajen Ubangiji. Daga ciki Allah zai yafe maka zunubanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wani mutum ya zo, hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda yake cikin Sunan Tirmizi, wani mutum ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Asabtu dhanban aziman, na aikata wani babban laifi, halli min tauba? Manzon Allah, ya Rasulullahi, zan iya tuba?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Hallaka min um, mahaifiyarka tana da rai?" Sai yake cewa ba ta nan. Yace: "Hallaka min khala, kana da wannan?" Yanda shi ma ɗaya daga cikin lafazin da ya zo kenan, alkhalatu bi manzilatil um, da wanda ya gabata. Yake cewa eh, ina da ita. Yace: "Fa birra, haka je ka kyautata mata, wannan zunubin naka ya tafi." Kaga wannan ɗaya daga cikin abubuwa. Abu na biyu shine albarka ba ta same ka a manufa a rayuwarka ta lahira. Sannan albarka, samu albarka, ya zama to an samu albarka, to kaga rayuwarka ta yi kyau kenan a lahira. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai kare mutum daga wato mutuwa, mummunar mutuwa. Hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man sarrawa an yumadda lahu fi umrihi, a tsawaita mar rayuwarsa, sannan kuma a yi mar albarka a cikin arzikinsa, wa yudfa anhu mitatu su, a kare shi daga mummunar mutuwa, falyasil rahimahu, ya sa da zumuncinsa. Daga ciki mutum zai rabauta da Allah zai yarda da shi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wani mutum ya zo yake cewa: "Rasulullahi, ka gaya min aikin da zai shigar da ni aljanna ya nisantar da ni daga wuta." Manzo Allah ya ce mar ka tsaye da sallah, ka kai azumin ka, ka ba da zakka, wa tasilar rahim, ka sada zumunci. To daga cikin abubuwa da mutum zai ƙara ribata shine wato Ubangiji zai sada tsakaninsa da shi, wanda kuma babban abu ne. Misali, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sada tsakaninka, dan idan Ubangiji ya sada tsakaninsa da kai shine zai zama to kuntu sam'u alladhi yasma'u bihi wa basaru alladhi yabsiru bihi wa yadu allati yabtishu biha. Ba za ka fada cikin sabo ba. Sai ga Allah na ta kare mutum, yana ta kare mutum, yana ta kare mutum. Sai ce wani kaga ba wani abun nan ba ilimi mai yawa ba, amma dai ba fada cikin waɗannan abubuwan, ba sabo, ba kaza, ba kaza. Saboda sada wannan zumuncin, ya sadar da abin da Allah ya ce a sadar, wallazina yasluna ma amara Allah bi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a. To shi ma sai Allah ya sadar da shi, sai Allah ya sadar da shi. Daga cikin abubuwan kuma yana nuna cewa mutum yana bautar, wato shi yana daga cikin bayin Allah wanda Allah subhanahu wataala yake karɓi ibadarsu. Daga cikin abubuwa na duniya kuma mutum zai samu ɗaukaka, ko zai samu ɗaukaka, mun karanta a can baya, saboda idan mutum yana sada zumunci Allah zai aiko mar da mala'ikan da zai zamanto kullum tare da shi. Ko kun karanta can wannan da yazo yake ba manzon Allah labari, ina sada zumuncin suna yankewa, ina kyautata mu suna muna namu, yace la yazalu ma'aka min Allah zahir, Allah zai baka. To kaga wannan samun ɗaukaka da kariya daga Allah zaka samu. Karuwar dukiya mun karanta a can baya, bayyanar albarka a cikin rayuwar mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka iya ɗaukan nauyin iyali. Wani lokaci mutum sai ga Allah ya bashi kuɗin da amma an yi an yi ba zai iya bai ci ba, bai ciyar ba. To ka bincika za ga cewa baya sa da zumunci. A to bai ci ba bai ciyar ba, ya zai je ba waɗansu? An gane? Amma za ga cewa wanda kuma yake da kaɗan ne yana ci yana ciyarwa, sai ga kuma alhamdulillah, masha Allah, abubuwan suna ta tafiya. Ce wannan ta yake samu ne, kai kaza yana kaza. To wannan Allah subhanahu wata'ala ne zai bashi.
Wannan ikon abubuwa daga cikin abubuwa shi ne ga mutane za su iya taimakon junansu, ba za a fada cikin matsala ba yayin da ya zama akwai sada zumunci. Shi yasa mutan da ba wai ba a yin abubuwan da ake fana bukukuwa bane ne yanzu ba ko? Wani lokaci ma ka duba samun da da na yanzu, ka kwatanta hidimar da ake a aure da, a waɗannan samirin da ake zubawa da kwallayen da waye da adan nan da ake, ba ita take bayi, dangi ne kuwa gudunmawa ne a kakkawo, a kakkawo, a kakkawo. Yanzu kuma da yake ba sada zumuncin, mutum shi shi kadai zai yi. Na lefe ma lefe a wannan ni zan faɗa maka. A lokacin da ina tuna lokacin da na yi lefe zan kai kaya, sai ya zamanto na gama komai. A lokacin abubuwa suna tafiya yadda suke abin nan, sai zamanto ba a buƙatar wani abu, sai da aka rage mafi fiye da rabin kayan. Sai wata kanwar mahaifina ta zo sai ke cewa, "Nuna mana za ka yi ka isa ka hana mu gudunmawa?" Ta rinka faɗa har sai da na ji cewa ina ma ba a nuna kayan ba, saboda a daɗin abin nan ne, aibi ne a ce ba a zo an kawo ma gudunmawa ba. Ni kuma ban yi dan wannan manufar ba, kawai ana ta ai baka ma baka sani ba, tunda da kaya ba sa tsufa da wuri. Ko yalla bai, in ka sai a tamfa shekara 5 is relevant, amma yanzu in aka ka saya ta yau kwana 5 sai a ce an daina yayin ta. Ne wannan bala'in wannan zamanin kenan. Daidai da kwano in ka saya kowa bayan wata 2 sai a ce maka an daina yayin wannan abu, sai dai a mayar da a mayar ko waɗansu. Amma a da shekara 5, alhamdulillah, kana ta tara abubuwan ka babu wani abu, za su karɓo. Amma yanzu da kila kana yi sai a ce maka yayin 17 ake yi, ai kai kuma ka zo ka kawo 11, ya za a ce a karɓi 11? Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwa da mutum zai fuskanta a cikin albarkar sada zumunci. Wani yana cewa Allah ya sa a koma da, amma ba zan faɗi kowa yau. Allah subhanahu wataala ya mana jagora, Allah ya mana gamdakatar. Wato wannan babin yana daga cikin babuka gaskiya da muke buƙatar su murayar a wannan zamanin, kuma wato zai rage mana da yawa wato damuwa da shiga kunci da ake ciki na wannan zamanin hakikatan. Dan Allah subhanahu wataala ya kaddara aka yi kaga waɗansu abubuwan da muke ganin muke ta shan wahala, Allah ya babu su aslan, saboda da karo karo ɗin nan da kake gani, wallahi abubuwa da yawa za yi, musamman yanzu a wannan zamanin. Amma idan ya zamanto mutum shi shi kadai ne, wallahi sai ya ji kamar ya bar garin, sai ya ji kamar ya bar garin a yanayin abubuwa da suke. Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, Allah ya yafe mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su zamanto masu sada zumunci. Kada Allah ya sa mu cikin waɗanda za su zamanto su yanke zumunci ko su taimaka a yanke. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم من رامنا بشر وسوء فرد كيده في نحره وأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في غزة وكن لهم عونا ومعينا وناصرا. اللهم انصر معهم في إخواننا في السودان وفي كل بقاع العالم، بكل بقاع يسكن فيه مسلما. اللهم أعنه وكن له ناصرا ومعينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله.